Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi kuma ina addu'a Allah ya jibinci al'amuran mu. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta da yarda da ita, da kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon nesantar ta, ya hana mu aiki da ita, ya sa mu yarda da gaskiya ko daga bakin waye ne, kuma ya sa mu yarda da ƙarya, mu fahimci ƙarya ko daga waye ne, mu yi nesanta da ita. Ina amfani da wannan dama domin in ja hankalin ɗan uwa masa nuni, wato Malam Zaidu Sa'ad Suleiman daga Lagos, da ya yi magana akan halin da ƙungiyar Izala take ciki. A farko, a cikin shawarwarin da ya ba da, Malam Zaidu ya yi magana akan abubuwa guda uku, cewa yin haƙuri shine ya dace a cikin halin da muke ciki, wanda kuma kowa ya sani haƙuri shine mai kyau domin samun maslaha, domin muna addini ne domin Allah ba don wani ba. Na biyu, ya yi maganan cewa Sheikh Yusuf Rigacikun ya rubuta cewa ya sauka ƙungiyar Izala, wanda domin ya sama mutane sauƙi dangane da halin da ake ciki, kamar cewa yana nuna kamar cewa shi Malam Sambo shi ke jawo wayannan matsalolin kenan. Na gaba kuma sai ke cewa shawararsa ta uku, cewa shugabanni su zauna su dakatar da Malam Yusuf Sambo. To alhamdulillah, wannan shawara ce wanda ni a nawa fahimta ba shawarar Zaidu bace. Saka shi aka yi wannan maganan, kuma alhamdulillah ya ambaci sunan wani malami wani sun tattauna wannan magana kenan. Dama abin da muke zargin an saka shi ne, kuma tabbas akwai yiwuwa an saka shi saboda wannan ra'ayi ne na waɗansu, kamar yadda na rubutu ɗazu, wanda su damuwarsu dama Malam Yusuf Sambo ya bar, wato suna ha'intar mutane ne. A zahiri suna nuna suna tare da Malam Yusuf Sambo, amma suna Allah Allah Malam Yusuf Sambo ya kauce saboda su samu su shigo ko su ƙara sama ko kuma su samu kujerar gindin zama. To abinda zan faɗa maka, Malam Zaidu, shine ita ƙungiyar Izala ƙungiya ce da take da tsari, da take da kuma aka kafa ta domin tabbatar da gaskiya, ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma kawar da ƙarya shine bid'o'i. To gaskiya ita ce, kamar yadda na faɗa, kowa ya san inda matsala take a ƙungiyar Izala. Ba za ka zo ka ɗauki laifi ka cokan ka ɗora shi akan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, kuma ba dan ina kare shi ba. Amma idan kowa zai yi adalci ya san inda matsala take, kuma kullum na faɗa, na ga suna so su yi amfani da wannan dama su rama abin da nake faɗa na cewa a sauke Sheikh Sani Yahaya Jingir, su yi amfani da wannan magana. So ko a ki ko a so, sai an zo wannan wajen shawar da na ba da a baya. Ba muna tare ba, kuma ga siyasa tana zuwa, ko ba ma raye sai kun ce Alkasim ya faɗi cewa a sauke malam. To a nan farko, haƙuri, yes, ya kamata a yi haƙuri, abu ne mai kyau, a yi sulhu, wa sulhu khairun, sulhu alkhairi ne. Na biyu kuma, cewa Malam sun bai sauka, wannan ma magana ce kawai ta an rasa inda za a yi, ana nema ya ce a sauka, kuma ya ce ya sauka, kuma ku zo ku bi shi da kuma ta bita da kulli, mun san halin ku. Cewar kuma a sauke shi sun burga cikin wannan magana ne ma da ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba. Ina ga waɗanda suka saka ka ka zo kai wannan magana, ka koma ka ce musu cewa su su taru su sauke shi sun burga cikin. Don mu a ƙungiyar Izala na shirya kita Jos, mun san zama aka yi haɗaka aka yi, ko kuma zama aka yi a wannan sulhu da aka yi dunkulalliyar ƙungiyar Izala ɓangaren Sheikh Izalar Kaduna, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ba sun gaji da shi ba ne fa, kullum na faɗa, ba wai cewa sun gaji da shi ba ne malam sun kore shi ko kuma sun gaji da shi ne yasa, a'a, tirka tirka ake yi yayin da aka zo aka haɗe. Ana tunanin yaya za a yi, waye zai sauka, waye zai zama shugaba, ya ce a ni na sauka don me a samu maslahar addini. Inda ban taɓa tsammanin kai shugabanka zai yi wannan abun ba. Ko a mafarki Ba zai yi wannan abun ba. Amma maslaha ta addini Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya duba, kuma shi ba damuwarsa ba wannan shugabancin ba ne fa. Ba don shugabanci da mai mutumin da ya sauka yana jin daɗin shugabanci. Lokacin da aka samu matsala a farko aka ce an sauke Sheikh Ismail Idris, shi aka ba wa shugabancin nan fa ka sani, kafin Sheikh Sani Yahaya Jingir ya shugabanci shine shugaba, ya shugabanci ƙungiyar Izala shekara da shekaru, ya jagorance ta. A wancan matsalar da aka samu, wanda mun tabbata inda ba dan waɗansu ba da suke gindin Sheikh Ismail Idris, Malam Ismail Idris bai da matsala, don da gaskiya da zuciya mai kyau ya kafa ƙungiyar Izala. Amma wasu da suke da wani wata buƙata a gindinsa suka ta zuga shi, suka hana shi ƙungiyar ta haɗe, suka yi ta yi wa mutane ƙarya, suka yi ta kiran mutane da sunaye. Kuma dama yawanci shugaba haka ke fama da mutanen ba mutanen kirki ba a tare da shi. Su a nan waɗanda su ne a zargi na cewa su suka zuga ka zo kai wannan bidiyon, ka koma ka ce musu su zo su zauna, su zo su cire Malam Yusuf Sambo, shikenan abu mai sauƙi. Amma ka sani cewa ƙungiyar Izala taruwa aka yi, aka naɗa shi, aka yi tsarin shugabanci. Malam Sambo shi kan sauka ma yayi, da kowa bai son sauka din shi ya sauka, ya fi kowa sanin daɗin shugabanci. Domin a lokacin da yake shugabanci, a lokacin da ake rabe, ba wani shugaba Izala powerful shugaba kaman shi, saboda shi yana jin daɗin shugabanci kuma ya san amfani, kuma yana tare da gwamnati a lokacin. Amma haka ya haƙura, ya ce a haɗe. Aka zo aka yi zaɓuɓɓuka kusan kala uku ne ko huɗu ne, shugaban malamai da mataimakinsa da mataimakansa, shugaban gudanarwa a Sheikh Abdullahi Bala Lau da mataimakinsa ina ga Alhaji Ibrahim na Alhaji Azare, sa'annan shugaban majalisar agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakinsa Injiniya Mustapha Sitti. Daga nan sai aka yi sakatare na ƙungiya Sheikh Kabiru Muhammad Kabiru Gombe da kuma Alhaji Adamu Musa Adamu Marigayi. Waɗannan su ne shugabancin da aka yi. To yau sai ka zo ba laifi, kamar mu da muka ce Sheikh Sani Jingir ya sauka, yayi laifi ne, yayi wa ƙungiyar Izala laifi, ya zubar da mutuncinta, yana rushe ta. Sai muka ce a'a, sauke shi shi yafi. Kuma wallahi ko ku so za a dawo wannan magana, domin ƙungiyar Izala ba ta da wata martaba a idon mutane saboda abinda Sheikh Sani Jingir yake yi, shi yasa muka ce a sauke shi. Amma faɗa mun laifin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a ci masa mutunci, a zage shi, ba za ku iya zuwa ku faɗi magana wa malamin ku mai wa'annan abubuwan ba, ko ba za ku iya cire shi ba. In kun zo gaban shi ko ta kan shi ko ma gefe ku zage shi, shine addini? Mu ba mu munafurci. Amma da yake ku je ku karanta, ku ƙara karantar da mutanen ku ta'arifin me munafurci. Suna munafurci amma suna cewa wani munafiki. Saboda haka muna kira gare ku, mu a ƙungiyar Izala ba haka aka karantar da mu ba, gaskiya aka karantar da mu. Kuma mu ɓangaren mu na Izalan Jos na gaskiya, waɗanda muke yin na gaskiya ɗin, ba haka ba ne tafiyar mu take. Amma an zo an ɗora mutane, an ɗora mu akan wani irin tafiya ta danniya, ta son zuciya, ta ƙungiyanci, wanda shine ba ma so. Har gobe har jibi muna na ƙungiyar Izala, amma muna cikin haɗin kan ahalis sunna. Duk inda su Sheikh Bala Lau suke muna tare da su, muna tare da su. Duk wani ahalis sunna muna tare da shi. Mu ware kanmu, muka tsarkake kanmu, muka ce mun fi kowa ba, ba mu kafirta kowa. Amma in an yi abu ba daidai ba za mu faɗa. Wadda wannan shine saƙonmu, ƙungiyar Izala ɗaya ce. Kuma waɗannan abubuwan da suke faruwa ake zubar da mutuncin ƙungiyar Izala yau ina ka kai. Kuma muna ba da shawara ku faɗa malaman ku masu tonon silili, su ma suna da kashi a tsoliyarsu, kuma ana gani kuma an sani, su daina don me su mu tsare martabar ƙungiyar Izala, kar a ci wannan amana. Shine abin da muke yi, domin kun ga inda suka kai mu. Amma alhamdulillah, Allah sakawa wasu dattawan mutane da suka shiga suka faɗi gaskiya, kuma suka kira suka ce a janye ƙararrakin nan da ake a kotu. Amma an riga da an yi abin kunya. Malami ka zo ka faɗi abu baka da hujja akai, kai ƙarya, kai ƙazafi, wanda an kama ka ba za ka iya kare kanka ba. To duk ba ku ga wa'annan abubuwa ba, wa'annan suke da wanda automatically ya kamata ku cire su, ku tsige su a lokacin. Duk malamin da ya zo yi ƙarya, ya faɗi ƙazafi, ya faɗi abin da ba haka ba, ku taru ku ce a cire shi, amma ku zo ku cire wanda bai yi laifi ba.
Malami yana kafarta mutane kuma kun bar shi kuna biya mishi kuɗin kujera.